Masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na fatawa wanda ake gabatarwa a yau ranar Juma'a 18 ga watan Jumada Thani shekara ta 1443, wanda ya daidai da 21 wata na ɗaya shekara ta 2022 na miladiyya. Wanda a kowane lokaci a wannan shiri, a wannan lokaci kuma muke gabatar muku da shirin fatawa, inda muke gayyato manyan malamanmu suke amsa muku tambayoyinku na addini har ma na zamantakewa. A yau ma kamar kowace Juma'a muna tare da babban malaminmu Sheikh Dr. Bashir Ali Umar, babban limamin masallacin Alfurqan wanda yake Kano a tarayyar Najeriya, wanda zai kasance tare da ku bi idnillahi. Kafin nan bari mu yi marhabin da malam. Malam, muna marhabin da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan.
Ya gajiya, sanyi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ta yan uwa masu kallo da sauraro, a yau ma kamar kowane lokaci muna sake tunatar da ku cewa yan uwa masu kira, idan aka kira a yi nesa da akwatin talabijin, sannan kuma ko kuma a rage akwatin talabijin ɗin saboda mu ji ka kai tsaye a cikin studio. Haka kuma muna ƙara tunatar da masu kallo cewa wasiƙunku da dama suna shigowa sosai. Har yanzu bai ji amsar tambayansa ba saboda ɗimbin wasiƙun da muke samu na tambayoyi. Haka dai muke ta ƙoƙarin karanta su bi idnillahi ta'ala. Da haka layinmu zai kasance a akwatin talabijin saboda aiko da saƙonnin tambayoyi na WhatsApp. Muna fatan kuma idan aka buɗe, 'yan uwa a turo saƙo kawai, kar a kira a kan lambar WhatsApp saboda da ita ake amfani a cikin studio, ko da an kira ba za a samu ba. Da haka kafin mu fara samun kira, za mu fara karanto da tambayoyin da kuka turo mana. Sannan muna ƙara tunatar da ku cewa za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook yanzu haka kai tsaye. Shi ma bi idnillahi za mu yi ƙoƙari mu tsakuro daga cikin tambayoyin da kuke rubutawa a comments ɗinku a Facebook ɗin. Muna jaddada marhabin da ku a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan za ku ji daɗin wannan shiri. Malam, muna sake jaddada marhabin da ku.
Ahlan wa sahlan.
Daga cikin tambayoyin da aka turo mana, wannan bawan Allah Zaharuddin da Gombe yake ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ina neman shawara akan irin kayan da ake bayarwa a rabawa manoma, sai a dawo da wani abu daga cikinsu bayan wani ɗan lokaci. To mutane ba sa dawowa da kayan, sai kamfani su rinƙa sayarwa 'yan kasuwa. To malam, zan iya sayan irin wannan kayan?"
Idan wanda suke sayar da kayan mallakar su ne, sun mallake su, qabla zalika dai, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Idan su kamfanin, ban san yadda tsarin yake ba, saboda haka yanzu yake ji daga cikin tambayarsa. Amma idan su a kamfanin sun mallaki kayan, in suka sayar maka, in wanda ya sayar maka hakikanin sahihin mai mallaka ne, ya halatta ka saya. Da dama sharaɗin ciniki ya zamanto wanda zai sayar da abu ya mallake shi. Amma wani ka san cewa bai mallake shi ba, bai halatta ka saya ba, zai zamanto kamar ka sayi kayan sata ne. Kuma wannan zai zamanto ka taimaka a cikin sabon Allah, ka taimaka a cikin aikin laifi da zalunci.
Allah ya saka alkhairi. Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, "Assalamu alaikum." Wata baiwar Allah take cewa, "Sunana Jamila, ina gaida malam, ina malam barka da zuwa. Tambaya ta ita ce ina al'ada, to watan azumi ne, na yi kwana ɗaya har zuwa kwana uku, na huɗun sai jinin ya ɗauke bayan sallar la'asar, sai na yi wanka na yi sallah, to har dai na yi isha'i na kwanta, sai na sake dubawa ban ga cewa ya dawo ba.
Barka ka dai.
Sai can na farka na ga cewa ɗan kaɗan ya dawo. Sai na kwanta a kan cewa idan ya ɗauke zuwa asuba zan tashi na yi suhur na ɗauki azumi. To ina tashi farat Sai na je na yi sahur saboda ina tunanin cewa na makara ba tare na duba cewa ya ɗauke ko bai ɗauke ba. Bayan na gama sahur sai na duba na ga cewa ba komai. Shin wannan azumin nawa ya yi ko bai yi?
To na farko dai yanda kika ce ya ɗauke bayan sallar la'asar, sai kika yi wanka kika yi sallar la'asar. Yayin da ya ɗauke bayan sallar la'asar, abin da yake daidai in kika yi wanka za ki sallar azahar da la'asar, saboda lokacin azahar yana nan ga masu uzuri. Don haka wannan sallar azahar din in dai baki yi ta ba, to lalle kirama ta, ana bin ki, tana kanki har abada. To sannan lokacin kuma da kika tashi kika yi, sai kawai kika yi sahur, sannan kuma bayan ta yi sahur sai ta ga a cewar ya ɗauke ɗin, idan dai har ta yi niyya kafin alfijir ya keto, tana da azumin wannan rana. Amma in ba ta yi niyya ba kafin alfijir ya keto, ba ta da azumin wannan rana. Babu laifi za ta sha azumin tunda ba ta zamanto a cikin waɗanda wato khitabi ya hau kansu ba a lokacin da aka wajabta a ɗauki azumi.
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Har yanzu dai muna cikin abubuwan da suka shafi jini. Wannan baiwar Allah take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina malam fatan alkhairi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta shine na gama al'ada kwana 5, amma bayan kwana 2 zuwa 3 sai in ga wani brown ɗin ruwa kamar baƙi ya dawo min. Ba zan sake gani ba sai wani kwanaki, sai wani kwanaki. To malam, shin zan masa wanka ne? Daga Halima Gombe.
Na'am, idan dai yayin da kika yi tsarki kin ga farin ruwa, tsarki ya tabbata, ba kawai ke kashewar a wajen fitar ba ne, kin ga farin ruwa alamar cewa tsarki kenan, abin da ake ce ma alƙasatul bayda wadda take fari, sannan kika yi wanka, to idan abin da ya zo miki daga baya ruwa ne ƙasa-ƙasa ko fatsi-fatsi kamar yellow yellow kenan, ko brown brown, ko brownish brown, ko dark brown, in dai ba ja ba ne, to wannan ba za ki ɗauke shi akan komai ba. Za ki ci gaba da sallarki, za ki ci gaba da ayyukan ibadarki kamar mace mai tsarki, saboda hadisin Ummu Atiya, kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da tuhri shay'a. Mun kasance ba ma ɗaukan wato ruwan a ƙasa-ƙasa da ruwan fatsi-fatsi rawaya-rawaya bayan mun ga tsarki, ba ma ɗaukansa akan komai. To kuma in sahabi ya ce mun kasance muna abu kaza, wannan ana ba shi hukuncin cewa haka suka kasance suna yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ballantana ma hadisin kamar da ya zo Abi Dawud fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka alkhairi. To sai tambayar mu ta gaba, ita wannan abubuwan da suka shafi zamantakewa ne. Wannan baiwar Allah take cewa assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi. Malam, tambaya ta ita ce akwai wasu humra da turare, irin turarukan nan, turaren wuta da ake saidawa. Ita humra in an shafa wai tana sa miji ya zama sai abin da matar tasa ta ce shi zai yi. Shi kuma turaren wutar in an turara shi a jikin mijin, ko yana saɓon Allah zai daina da sauran irin waɗannan dai. To meye hukuncin amfani da irin wannan turare?
A wani ai sihiri ne, wanda abu ne wanda yake za a ce wai a turare ne wanda zai yi tasiri akan yadda mutum yake tasarrufi, za a yi zai tasiri akan abin da mutum yake, wannan ai sihiri ne. Bai halatta ba. Kuma yawanci irin wannan watakila wajen haɗa turaren ne ake karanta sunayen waɗansu aljanu, ko ake waɗansu haɗe-haɗe wanda aljanu suka faɗa, waɗanda suke shaidanu da za su sa abota musu ba Allah ba. Bai halatta a yi wannan ba. Shi turare an yi shi ne don ƙanshi, in ƙanshinsa ne, in an yi shi don ƙanshi, an yi shi don ƙanshi. Idan mace ta sa shi don ƙanshi babu laifi, amma in ta yi amfani da turare don ta mallaki mijinta ko don ta juya shi yadda take so, to wannan ta nemi ta bi hanyar sihiri kuma ta bi hanyar halaka. Saboda haka a guji wannan hanya.
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Sai wasu 'yan tambayoyi da aka turo mana na shafinmu na Facebook. Za mu karanto wasu daga ciki. Wannan bawan Allah Alhassan Ladan Kebbi yake cewa assalamu alaikum. Muna godiya Africa TV 3 da wannan shiri.
Alaikum salam.
Da Allah ina son a tura min da wannan tambaya ga malam. Ina hukuncin matar da ba ta bin umarnin mijinta, kuma idan ta ga mijinta ya fita daga gida ita ma kawai sai ta fita ba tare da ta nemi izininsa ba?
Eh, macen da ba ta bin umarnin mijinta tana cikin fushin Allah, saboda ta zamanto wadda take annashis, Wato mai ƙaurace ma mijinta, mai ƙin biyayya ga mijinta, wanda Allah ta'ala ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Mata waɗanda kuke jin tsoron, wato kuke gudun a wato rashin biyayyarsu, to ku yi musu wa'azi, ku ƙaurace musu a wajen a makwanci, sannan ku doke su. Malamai suka ce duka wato gairu mubarrih, ba mai sanya tabo ko mai sanya rauni ko mai dauja fata ba. In suka bi ku, to kada ku nemi wani tafarkin aibatawa a kansu. To ga wannan abin da har Allah ya izini a kansa ya nuna kan cewa abu ne wanda abin da Allah ya izini a yi wato horo a kansa, to ya nuna abu ne wanda yake bai halatta ba. Kuma ya kamata mata su sani fa, mace in ta riga ta yi aure, kamar da Imamu Nawawi ya ce, mace ba wanda yake da haƙƙi a kanta bayan haƙƙin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam irin mijinta. Haƙƙin miji ya fi haƙƙin iyaye. To idan iyaye, Allah ta'ala ya ce fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, kada ka gaya musu magana ta cewa kash, na gaji, ko irin maganar cewa kai abu ya ishe ka ɗin nan. Kuma kada ka yi musu tsawa, kuma ka gaya musu magana wadda take ta girmamawa da tausasawa. To miji shi ga mace min babu aula a yi masa wannan, saboda duk abin da za a yi ma mahaifi, to dangane da mace mijinta ya fi na wanda za a yi ma mahaifi, don ya fi girman haƙƙi a kanta. Saboda haka wannan matar da take yin haka tana cikin sabon Allah, kuma ta kauce ma za ta shiga wata hanya wadda ta ɗauke kanta daga hanyar shiga aljanna, domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallat mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha dakhalat aljannata min ayi abwab aljannati thamaniya sha'at. Idan mace ta yi sallolinta biyar, ta yi azumin watanta, kuma ta yi biyayya ga mijinta, za ta shiga aljanna ta kowace ƙofa daga cikin kofofin aljanna guda takwas da ta so. To wannan ita ce hanyar shiga aljanna. Saboda haka in ta ɗauki hanyar saba masa, ta kauce ma hanyar shiga aljanna. Sannan me ɗaya tambayar da ƙarshe da ta faɗa? Tambaya biyu ce, farko a ƙarshe.
Shi ne ke cewa matar da ba ta bin umarnin mijinta, kuma idan ta ga mijinta ya fita, ita ma sai
Idan kuma ta ga mijinta, ita ma sai ta fita. Idan ta ga mijinta ya fita, sai ta fita, wato tana fita ba da izininsa ba. To kuma idan mace mijinta ba ya riga ya bata izini ba ne ta fita ba da izininsa ba, to ta fita a cikin sabon Allah, kuma za ta je a hukuncinta hukuncin wadda wato ta fita a cikin sabon Allah, mala'iku suna tsine mata yayin da ya zamanto kan cewar ta ɗauki wannan ɗabi'a, domin ta fita a cikin sabon Allah ne. Akwai nassi ma da ya zo akan tsinuwar mala'iku akan mace ɗin da ta yi irin wannan, amma ba zan iya halarto shi yanzu ba. Don haka illa idan dai miji na riga ya bata izini ne, cewa abin da ake cewa blanket approval, ya riga ya bata izini cewa babu komai, in dai in za ta je wani waje za ta iya zuwa. Amma in ba haka ba, mace bai halatta ta fita daga gidanta ba sai da izinin mijinta. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya fi komai muhimmanci shine zuwa masallaci, ya ce idan matar ku ta nemi izinin ku kan ta je, kada ku hana ta. To kaga ya nuna in masallaci an ce sai da izinin miji za ta je, to min babu aula sauran abubuwa.
Za su iya cewa wani lokaci lalura ita take kawo su fita, ko masana a neme su a gida a gurguje, akwai wata lalura shi yake sa wani lokaci sai su fita ba tare da.
Eh, larura tana da hukuncinta. Ai shari'a ta san larura. Larura tana da hukuncinta. Duk waɗannan abubuwa da ake faɗa na shari'a ana magana ne a cikin halin ba halin larura ba, halin zaɓi. Amma ita larura tana da hukuncinta. Alal misali, mace tana zaune a gida, yaro ya ƙware ko ƙaya ta maƙale masa, ko abin nan ya ƙone ko makamancin wannan, za ta je asibiti, ba sharaɗi ba ne kan cewa sai ta nemi izinin mijinta. Babu laifi dai in tana fita ɗin, tun da gashi hanyoyin sadarwa masu sauƙi ne, abin yana faruwa ta yi masa waya ko text ta yi masa akan cewa ga larura ta faru don a fita. Wannan duk abubuwa ne waɗanda suke kyautata zamantakewa. Ai mutuntaka ma tana hukunta irin waɗannan. Kana zaune tare da mutum, ai mutuntaka ma tana hukunta wannan.
Ya saka alkhairi.
Amin.
Malam Muhammad Abubakar Yakubu yake ce assalamu alaikum. Malam, tambaya ta ita ce, shin ya halatta bin bakin mai iƙama?
Wa alaikum salam.
Saboda na ga mutane da yawa suna bin bakin mai iƙama, idan an zo iƙama har wajen inda ake cewa la ilaha illallah sai ka ji masallaci ya amsa da Muhammadun Rasulullah. Sannan to shine yake tambayar shin ya halatta a irin wannan idan mai iƙama yana iƙama a ringa bin sa?
Eh, ya halatta domin shine asali, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza adhana al-mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul.
Na'am.
Idan mai kiran sallah ya kiran sallah ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗa. To mai kiran sallah ya haɗa a hatta mai tada iqama, shi ma mai tada iqama kiran sallah yake yi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baina kulli adhanaini sala, tsakanin kowane kiran sallah guda biyu akwai sallah. Kiran sallah guda biyu da yake nufi, kiran sallah na farko shine adhan, kiran sallah na biyu shine iqama. To tsakanin su akwai sallar nafila ga wanda ya so. Kaga ya kira iqama da sunan kiran sallah. Saboda haka a bisa wannan asali, a umarnin cewa idan ladan ya faɗi abin, idan mai kiran sallah ya yi iqama a bishi, shi ma ya samu asali bisa fahimtar wannan hadisin. Sai dai idan ya zo kamar wajen qad qamatis sala, tunda ba zikiri ba ne sai mutum ya shiru. Amma riwaya da ta zo a cikin hadisin Abi Dawud, mutum zai ce aqama Allahu wa adamaha, wannan hadisi ne da'ifi, ba a aiki da shi tunda bai inganta ba, kuma akan abu ne wanda yake sananne ma'lum, abu ne wanda yake ta ummu bihil balwa, inda ana faɗa da an sani.
Na'am. Na'am.
Saboda haka hadisi ne mai rauni, lokacin da ake qad qamatis sala mutum kada ya faɗa. Idan ma kuma bai yi hikayar, bai faɗa irin abin da yake faɗa ba, babu laifi, domin an ruwaito malamai magabata wanda suke kuma malaman jagorori a sunna, a ilimin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su sun yi abin da yake kamar sabanin haka. Kamar an ruwaito Imam Ahmad ibn Hanbal, idan ladan ya soma kira, ya soma iqama, sai ya daga hannunsa yana addu'a. Tun da lokaci ne kuma na karɓan addu'a, tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin kiran sallah da iqama addu'a ce da ba a raddinta. Saboda haka idan mutum ko dai ya zikirin har zuwa a inda ladan zai soma qad qamatis sala, in ya so a lokacin nan kada ya ce komai, ya shagaltu da yin addu'a. Ko da bai yi addu'a ba bayan Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah, ko da bai yi hikayar wannan ba, babu laifi in ya shiga da addu'a kuma ya samu ya yi hikayar farko din. Ita hikayar saboda tana daga cikin a jinsin abin da zai ba wa mutum ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Kenan nan da yake cewa idan aka zo wajen ashhadu anna Muhammadar Rasulullah zai iya salati ba tare da ya faɗi nafsin abin da shi mu'azzin ya faɗi.
A asali aka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, aka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, shine asali.
Na'am. Na'am.
Ba yanda mutanen mu ake ban aka ce ashhadu an la ilaha illallah sai a ce wahdahu la sharika lahu, aka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah a ce sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
To wannan istibdalin baddala zikiri ne mashru'i wanda aka ce ga yadda za a yi da wani abun da mutane suke ganin shine ya dace.
Zai iya zama da ake
Na ba ka ganin sa ba ko a cikin littattafai ba za ka gani ba, kawai dai al'adun suke, amma ko a cikin littattafai ba za ka ga an ce gashi haka ake faɗa ba, littattafan fiqihu balanta na hadisi.
Allah ya saka alkhairi malam, muna da wani akan layi.
Amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam mai nasara. To ina ganin ɗan malam mai nasara yana kan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka malam mai nasara.
Wa alaikum salam.
Muna marhabin da kai.
Hello. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Hello.
Muna marhabin da kai malam mai nasara. Bismillah.
Barka, suna na Mai Nasara Abdullahi.
Barka, muna marhabin da kai a cikin filin fatawa. Bismillah, me tambayar ka?
Na'am.
Kana sauraren mu ta TV ne ko ta waya?
Hello. Hello.
Muna jin ka malam mai nasara. Ina ganin idan layin malam mai nasara yana da matsala a rufe mini shi sai ya sake kira. Masha Allah tabarakallah. Sai malama Fatima Abdul take ce assalamu alaikum, ina malam fatan alkhairi.
Malam, tambaya ta ita ce akan azkar na safe da na maraice. Shin safe idan shi na safe idan mutum ya yi raka'atan alfajiri sai ba a tada iƙama ba, a tada sallah ba, mutum zai iya yin azkar ɗin kafin a tayar da sallah asuba?
Eh, asali wannan zikiri an rataya su ne da lokacin, ba da aikin sallar ba. Saboda haka in aka ce da safe ana nufin daga hudowar alfijir har zuwa zawal, wannan shine safiya. Duk lokacin da za a yi wannan zikiri, ba sharaɗi ba ne sai an yi sallar asuba. Bayan hudowar alfijir ake yi. Inda an ce man qala ba'da an sallar subha, wanda ya faɗa bayan ya yi sallar asuba. Amma cewa aka yi man qala idza asbaha, idan ya wayi gari. To wayewar gari tana kasancewa daga hudowa alfijir. Saboda haka babu laifi idan mutum ya yi raka'atai alfajir, in kuma lokacin zai isa sai ya fara wa'annan azkar din, babu laifi idan ya yi. Duk da yake ya yi su bayan sallar asuba shi ya fi, saboda wannan lokacin tsakanin sallar asuba da hudowar rana lokaci ne wanda yake mai alkhairi, wanda ba a so a shagalta, ba a so ya zamanto ba a rayar da shi da zikiri ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Haka kuma a kowane littafin fiqhu ma sun yi bayani, kamar yadda mai Muktasar ya bayani cewa lokaci ne wanda yake wato ake so a raya shi da azkar.
Allah ya saka alkhairi. Sai wannan tambaya ita ko akan zamantakewa ne. Wannan baiwar Allah take cewa, da Allah malam, me hukuncin wanda yake da mata biyu sai ya kasance baya adalci a tsakanin matan biyu? Baya cin abincin ɗayan, kuma magana ma baya yi mata, baya amsa mata, kuma ko yaranta suka raɓe shi sai ya yi ta hantarar su. Kai shi ne ma yake cewa wani lokaci har ma idan ɗayan ta yi tafiya sai ga cewa yana raba kwanaki a tsakaninsu, duk da cewa ba ta nan wajen, ita kaɗai ce a nan. Ma kafin ku yi ta'aliki akan shi, bari mu karɓi wani kallon. Malama Aisha, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Malama Aisha.
Wataƙila daga nan wajen ne.
To ina ganin muna da matsalar layi ne. Da fatan Malama Aisha
Wa alaikum salam, malam, barka da dare.
To barka, barka da shigowa filin fatawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Muna jin ki, Malama Aisha.
Malam, da Allah ina da tambaya ne.
Bismillah. Bismillah, Malama Aisha.
Malam, tambaya na a nan shine, me hukuncin mutumin da ya yi rantsuwa akan ba zai yi abu ba, sai kuma mahaifiyarsa ta tursasa shi akan sai ya yi? Da Allah malam, wannan rantsuwar da yake yi azumi ne guda uku.
Ya yi rantsuwa ba zai yi ba sai
Na kafara ko kuwa zai ba sai ya yi azumi ba, dole zai aikata?
Ina ganin tambayar ta fito.
Eh, ta fito, na'am.
Za ki ji amsa, Malama Aisha, mun gode, Allah ya saka alheri. Kai malam, wannan baiwar Allah da take cewa ba a yi musu adalci su biyu ne ga mijinta, ba ruwan shi da yaranta, yana hantarar su. Sannan kuma idan ita ɗayan ta yi tafiya sai ya ringa raba kwanaki a tsakaninsu. Shin haka ya halatta a shari'a?
Na farko dai rashin adalci yana da haɗari ga mutum ya rashin adalci don ya saba Alkur'ani ne. Allah ta'ala ya ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa, kada ku karkata dukkan karkata ga barin yin adalci har ku bar wadda aka ba a yi ma adalci din ta zamanto kamar ratayayya, ita ba mai aure ba, ita ba sakakka ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi cewa duk wanda yake da mata biyu sannan ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikin su, zai zo ranar alkiyama ɗaya ɓangaren ɓarin ɗaya na jikinsa shanyayye ne. To ka san yanda jikinsa ya shanye, wanda jikinsa ya sanye ya shanye, yanda yake tafiya, yana tafiya yana faɗuwa.
Salamu alaikum.
Afwan. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mama Aisha, barka da shigowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Ummu Aisha.
Ina yini malam?
Bismillah.
Salamu alaikum.
Bismillah.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Salamun alaikum.
Muna jin ki, Malama Aisha.
Malam, tambaya ta ni ita ce akan zuciya sai ta riƙa Hararo maka kamar wasu abubuwa, kamar in ana wa'azi ka ji an yi magana kamar akan manzon Allah ko kuma dai wani abu, sai kuma ta hararo maka wani abu mara kyau ko haka nan ma. Amma dai da na ji sai in yi maza in yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko kuma haka nan. Ko wa'azi nake ji ko me, sai ta dinga hararo mini irin dai abubuwa dandanan, amma kuma da na yi wannan ɗin shi sai in maza in bari. Kuma haka nan.
Kamar tana raya miki wani abun da bai dace ba kenan.
To shi ne nake so in ji yaya matsayin abin yake. Haka nan kamar ina kallon wa'azi kawai da na ji an faɗi wata magana, sai ni kuma sai kamar in ƙaryata ko in yi wani abu, sai in dai nemi wannan in yi istighfari. To shi ne ya zan yi wannan abun? Allah ya taimake ni. Da ban yi gaskiya, ban yi, amma yanzu kamar shekara 2 haka yanzu ina fama ko ɗaya da wannan abun gaskiya.
To za ki Za ki ji bayani a wajen malam insha Allah.
Allah ya taimaka min. Ina mana fatan alheri gaskiya.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ban yi, amma yanzu kamar shekara 2.
Muna godiya. Ah, tai malam kan ita waccan baiwar Allah mai
Eh, mai batun kishi. To sannan kuma wannan hadarin kishi kenan, tunda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda ukubarsa za ta kasance ranar tashin alkiyama ya nuna hadarinsa. To sannan kuma amma abin da yake yi na cewa idan ta yi tafiya sai ya rinka raba musu kwana, ai bai raba musu kwana ba, ya tawaye mata haƙƙi, ya ƙaurace mata kenan. Tunda ita wannan ta yi tafiya ba ta da, mace in ta yi tafiya ba ta da kwana, ba a hana ɗaya matar wannan kwanakin, kamar yadda kuma idan ta dawo ba a mayar mata a yi mata ranko na kwanakin da ta rasa. Idan mace ta yi tafiya ba ta da kwana, saboda haka miji zai koma gidan wadda take nan ne. Idan ya ƙi komawa gidanta a ranakun waccan da ta yi tafiya, ya je ya zauna a wani waje daban, to ya ƙaurace ma wannan. To kuma ƙaurace ma mace ba tare da haƙƙi ba haramun ne.
Na'am.
Mutum ya ƙaurace ma matarsa ba tare da haƙƙi ba, wannan yana daga cikin idrar, yana cikin darar, yana daga cikin cutarwa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wala dirar, babu cuta babu cutarwa, wato babu ɗaukan cuta babu cutarwa. Saboda haka wannan abin da yake yi kuskure ne. Ya ce idan ya yi tafiya ita ma sai ya, idan ta yi tafiya ita ma sai ya tsare mata waɗannan kwanan. To ya tsare mata wannan kwanan, me aka yi kenan? Shi bai je ya samu a ibadar zama tare da matarsa wadda kenan. Ita kuma wannan waje ta yi tafiya ba zuwa ba binta ya je suka kwana ba, ya zo dai kawai ya kwana shi shi kaɗai, daga shi sai katifa. To ba shi da ma'ana wannan abu.
Malam nan wani za su iya cewa tun da abun har ya kai ga yaran nata kuma 'ya'yan shi ne.
Yau ai na zuwa akan wannan. Shi kuma
Sai kamar akwai wani irin rashin lafiya haka ko wani
Gaskiya ne, abin da zai kai cewa wato saboda a har mutum ya zamanto wato rashin adalcin da yake yi ma matarsa har ya kai cewar 'ya'yansa ma daga gare ta su ma abin ya shafe su. Wannan ai a bayan babu addini a ciki, wannan babu hankali, wannan babu hankali. Kuma ana ji masa tsoron watakila rashin, yana da rashin lafiyar taɓin ƙwaƙwalwa, domin wanda zai ma 'ya'yansa haka, in dai ba dai an yi masa, in dai ba dai kuma abin ya zamanto akwai sihiri ba, a sihirce shi, ta yaya za a yi don saboda kawai yana ƙullatar matarsa abin ya shafi 'ya'yan?
Abun ya shafi.
Wannan wauta ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu, kada kiyayya ku ga mutane ya ja ku kan kada ku yi adalci. Dan yaƙi mahaifiyarsu, wannan kada ya sanya shi zamanto su ba zai musu adalci ba, dan su haƙƙinsu daban. Kuma wane ne ma zai yi irin wannan ga 'ya'yansa? Ai sai wanda ba shi da cikakkiyar lafiya.
Na'am. To malam nan wasu ma sukan iya cewa wani lokaci sau da yawa kaji za ki ji an ce ita matar ta binciki kanta, wataƙila tana wasu abubuwa da ba su dace ba wanda shi mijin nata baya so, shi ya sa yake yi mata irin wannan mu'amala.
A to ni dai ba zan yi wannan maganar ba, saboda ni ina ganin maganar akan rashin adalcin namiji. Kuma gaskiya in dai har haka yake yi, ko me take masa, ko me take masa kuskure ne. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wala takhun man khanak, wanda ya ha'inci ka kai kada ka ha'ince shi. Dan ita bata ji tsoron Allah akan haƙƙinka ba, to kai ma kar ka ce kai ma ba za ka ji tsoron Allah akan haƙƙinta ba. Ka ji tsoron Allah kai akan haƙƙinta in ita bata ji tsoron Allah akan naka haƙƙin ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Ansar Cewa za a yi shugabanci, shugabanni da ku za ku ba su haƙƙinsu na ɗa'a gare ku, su kuma za su hana ku haƙƙinku na kyautatawa.
Na'am.
Suka ce, Rasulullah, ya zami? Ya ce, atul haqqa alladhi alaikum wa sallallahu alladhi lakum. Ku ba da haƙƙin da yake kanku, ku kuma ku nemi naku haƙƙin wajen Allah. Saboda haka dan mutum ya hana ka haƙƙi ba dalili ba ne da kai kuma zaka hana shi nasa haƙƙin, tunda kowa Allah zai masa hisabi.
Yakan faru, sau da yawa yakan faru idan ban sauke haƙƙin da yake a kaina ko sai in ce ba zan baka haƙƙi.
Eh, wannan kuskure ne. Haƙƙi kowa za a yi masa hisabi akan haƙƙinsa, akan haƙƙin da yake kansa. Saboda haka ba daidai ba ne don kai an hana ka haƙƙi ka ce kai ma ba za ka ba da wannan haƙƙin ba da yake kanka. Ai ko abin da Turawa suke faɗa na karin magana su akwai hikima a ciki: two wrongs do not make a right. Idan kuskure guda biyu ba zai mayar da abu ya zamanto daidai ba. Ta yi kuskure, kai ma kai kuskure, to wannan ba zai mayar da abin ya zamanto daidai ba.
Kai ma ka yi.
Kuma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: addil amanata ila man i'tamanak wala takhun man khanak. Ka bayar da amana ga wanda ya baka amana, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Za ka ce tunda ya ha'ince ni ma barin in ha'ince shi ba, in ya so sai mu balance, plus minus, shikenan sai mu zamanto zero.
Laisa alwasil bil mukafi.
Eh, walakin ƙwarai, walakin alwasil man wasala man qata'a. Shine kaga shi ma wannan shi ma misali ne. Mai sada zumunci ba wanda yake in an sada zumunci shi ma zai rama ba, shi ma zai yi, an yi masa shi ma zai yi. Amma alwasil, mai sada zumunci, shine wanda in an yanke shi, shi kuma zai sada zumunci. Inda an yanke shi, shi ma zai yanke. To wannan duk sun zamanto kurakurai, duk sun zamanto daidai.
To an zamanto mataki.
Eh, duk sun zamanto mataki ɗaya ƙwarai.
Jazakumullahu khair. Malama Aisha daga Najeriya take cewa mutum ne ya rantse ba zai yi abu ba, sai mahaifiyar ta ce dole sai ya yi. Idan ya yi dole sai ya yi kafara?
Eh, ƙwarai da gaske, dole sai ya yi ba ma na farko dai tukuna, idan mutum ya rantse kan cewa ba zai yi abu ba, dama dai ana rantsuwa ne akan abin da yake halal ne.
Na'am.
To ita kuma mahaifiya da'a gare ta wajibi ne, saboda haka ya rantse cewa ba zai yi abin da yake halal ba, ba abin da yake wajibi, kuma ga wajibi ya zo, mahaifiyarsa ta ce dole ya yi, to dole ya karya wannan rantsuwar ya je ya yi abin bisa umarnin mahaifiya, sannan kuma ya yi kafara ta rantsuwa.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man halafa ala shay'in fara'a ghayrahu atqa lillahi minhu falyati alladhi huwa khair wal yukaffir an yamini. Duk wanda ya rantsuwa akan cewa ba zai aikata wani abu ba, sannan ya ga rashin aikata, wato sabanin wannan shine yafi tsoro ga Allah a ciki, to ya je abin da yake shine yafi tsoron Allah, sannan ya kafara rantsuwansa.
Na'am.
Kaga abin da yake mafi tsoro ga Allah shine bin umarnin mahaifiya, bin umarnin mahaifiya, domin a ciki akwai yardar Allah. Shi yafi tsoron Allah bisa ta tsaya akan cewa ai ta yi rantsuwa. Allah ma ya haɗa irin wannan rantsuwar: wala taj'alu Allaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kada ku sanya Allah ya zamanto shine wato za ku gittiya akan rantsaran ranku kan kada ku aikata aiki na nagarta ko aikin tsoron Allah ko yin sulhu tsakanin ko daidaita tsakanin mutane, sai ka ce gashi aiki ne kyakkyawa, ai na rantsi cewa ba zan yi ba. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin, ya ce wallahi, a ɗaya riwayar hadisin ma ya dangana shi ga kansa ne, ya ce wallahi ba zan taɓa yin rantsuwa akan wani abu ba sannan na ga akasinsa shine ya fi tsoron Allah, face na zo wannan abin da yake shi ya fi tsoron Allah kuma na yi kafara ga rantsuwata. Kuma kafara ba wai azumi ba ce ba fa kawai mutlaƙan, ya kamata a kula. Kafarar rantsuwa ciyar da miskinai 10 ko tufatar da su. In babu hali shine za a tafi zuwa ga azumi, sai in baka da hali. Mutum ba shi da abin da zai ci, ba shi da me rashin hali, wato ba ka da abin da yake sama da abin da za ka ci a wannan rana. Idan baka da abin da, in baka da, amma in kana da abin da za ka ci kuma har yayi saura, za ka iya yin kafara ka ba mu miskinai 10, to ba za ka tafi kai azumi ba. In kai azumi kafara rantsuwa tana nan kanka, tunda nassin Alkur'ani haka ya ce: fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Allah cewa faman lam yajid, wanda bai samu ba.
Azumi shine na ƙarshe.
Azumi shine na ƙarshe.
Na'am.
Amma mutum ya ciyar ko ya tufatar da su. Tufatarwa kuma shine mace a sai mata, a mata, a bata riga mai tsawo wadda za ta rufe har saman kafanta da mayafi. Shi kuma namiji ko taguwa aka bashi, Irin ta mutanen ka 'yan Sudan, in aka ba shi doguwa wadda zulaika wadda zai yi sallah.
Arragi ce suke ce.
Eh?
Arragi.
Arragi haka suke ce mata?
Irin wadda ake sa a cikin gida haka.
Eh, ko da irin ta ce, Malam Abdullahi kuma ya ce mata naqlul jama'i. Naqlul jama'i. Saboda lokacin da an yi mutane an dawo daga jifa, in an dawo daga jifa an cire harami, kowa yake yana sayan ta 'yan riyal 10, sai ya sanya ta, sai a shiga mota bus din naqlul jama'i a to harami, sai ya sanya ma rigar ita kanta naqlul jama'i.
To malam, nan da yake mu al'adunmu za ka sa riga da wando da hula, kenan ba dole ba ne sai.
Ba dole ba ne, akalla riga ɗaya wadda za ta rufe al'aura mutum zai, tunda mutum zai iya sallah da riga ɗaya. Shi yasa suka ce ai akallan abin da zai wadatar na kafara wajen tufatarwa shine tufar da mutum zai yi sallah da ita. Saboda haka ko gwado ka ba mutum gwado wanda zai daura, ya daura ta bayan sa ɗin nan, ka ba ka tufatar da shi. Sai kuma ana duba al'ada ai, tunda Allah ana duba al'ada, abin da yake al'adar waje shi za a bayar.
Allah ya saka da alkhairi. Sai Malama Ummu Aisha, ita ko take cewa sau da yawa zuciyarta take raya mata wani abu, ko da idan ta ji wa'azi ana faɗin abin da ya dace a yi, sai zuciyarta ta raya mata cewa wannan abun ƙarya ne, tana yawan ƙaryata shi, ko kuma raya mata da yawan wasu abubuwa da ba su dace ba haka. Ta ɗau lokaci tana fama da wannan matsalar. Wani shawarwari?
Allah ya yi mata, Allah ya yi mata. A wannan waswasi ne kuma shaidan ne. Akwai shaidani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mani, ya ce akwai shaidani, har sunansa ya faɗa, wanda abin da yake shine yake irin wannan, yake sanya irin wannan tunanin, kuma yana yin haka ne domin ya zo ya tsaya tsakanin mutum da imaninsa. Saboda haka ta rinka neman tsarin Allah. In abin ya zo mata ta yi isti'aza daga shaidan, kuma babu laifi ta ce amantu billahi wa bima anzal, na yi imani da Allah da abin da Allah ya saukar, ko kuma ta ce amantu billahi wa rasulihi, na yi imani da Allah da manzansa. Sannan ta rinka yawan addu'a kan Allah ya yi mata. Daga cikin addu'ar da wani daga cikin waɗansu daga cikin malamai suka ambata, na ga Ibn al-Hajj ne a cikin al-Madkhal, a rinka yin subhanal malikil khallaq in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz, cewa yana tafiyar da waswasi. Sai ta yi ta tawassuli, wannan zikiri ne da kuma ayar Alkur'ani, ta tawassuli da shi kan Allah maɗaukakin sarki ya yaye mata.
Amin ya rabbal alamin. Sai wannan bawan Allah yake sa, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, muna, ina gani yana nufin cewa muna da tabarma wajen aikinmu, kuma akwai waɗanda ba musulmi ba kuma suna zama a kai, za mu iya yin sallah a kan ta ɗin?
A to wanda ba musulmi ba ai ba najasa ba ne. Dan sun zauna akan tabarma ai ba za su mai da tabarmar najasa ba. Ko yawo suke, tunda ba yawo ma suke da najasar ba ai.
Na'am.
Ko ba sa tsarki, wannan bai nuna kan cewa a fitsarin ne a jikin jikinsu ba, wanda in sun zauna za su bata abu. Babu abin da zai hana dan wanda ba musulmi ba ya zauna a waje a ce wannan shimfiɗar ba za ta yi sallah ba. Abin da yake hana shimfiɗa ta yi sallah shine in najasa ta zo mata.
Na'am.
To shi kuma mukafi, shi kuma wanda ba musulmi ba ba najasa ba ne ta ainihinsa wanda za a ce in ka taɓa shi najasa ne. In haka ne sai a ce duk lokacin da ka gaisa wanda ba musulmi ba sai ka je ka wanke hannunka. Amma babu wanda ya faɗa haka, bil ijma babu wannan.
Na'am.
Ga ma an halatta ma musulmi su auri wadda ba musulma ba, su yi alakar auratayya tare.
Ya salam. Shiga ana hulɗa, ana kasuwanci, ana mene da sauransu.
Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin an samu muna alaramma muna karatu, amma ina ganin bai shirya karatun ba. A rufe muna wannan layin. Wannan bawan Allah yake ce assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To muna godiya. Yake ce assalamu alaikum malam, me hukuncin bashin da babban bankin Najeriya yake bayarwa da sunan ba ruwa, amma suna karɓan kaso 9% da sunan kuɗin rubutu? Malam, ya halatta musulmi ya karɓa?
Inda sunan kuɗin rubutu ne bai halatta ba. Amma inda sunan cewar riba ce akan abin da suka sayar maka, suka sayar maka ko abin da suka baka haya, Kuma haya wadda za ta tike da mallakar wannan abun, to wannan ba bashi ba ne, ba kuɗi suka baka ba.
Na'am.
Amma in dai su kuɗi suka baka, in suka ƙara ko bai kai tara, ko bai kai kashi 9% ba, ko da wani suna suka kira shi, ko su kira shi kuɗin aiki ko kuɗin hidima ko kuɗin gudanarwa ko ma wani irin kuɗi ne, wannan kuɗin da suka ƙara a kai ya zama to riba, bai halatta wannan mu'amalar musulmi ya shiga cikinta ba.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malama Aisha, muna marhabin da ke, barka da shigowa filin fatawa. Assalamu alaikum Malama Aisha. To Malama Aisha na ba ta jima. Wannan ba Allah yake cewa yana ganin tambayar mu ta ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da shigowa Malama Aisha. Bismillah.
Malam da Allah tambaya ta, barka da yamma, Allah ya ƙara malam lafiya.
Yana jinki.
Malam, tambaya ta shine malam, mai gidana ne sai mun samu matsala, sai aka samu saki ya shigo tsakani. To amma dai ina gidan a zaune, ba barin gidan ne ba. Duka mu biyu da ni har abokiyar zamata. To ni kuma sai kasance baki ɗaya ni ban san dalili ba, ni dai baya cin abinci na, baya son ya mun magana. Na yi ina da iya baki ƙoƙari na, zan je zan kai mishi zai ki ci, amma duk da haka ba zan fasa ba, zan je na. Malam, na rasa ta ina zan bullo ma al'amarin. Sannan kuma ina faɗa mishi gaskiya ko in ce mishi ga shi abu haka kaza akan addini yadda yake ko wani abu, sai yana nuna min kamar ai ban fi shi sanin wannan addini ba. Na rasa ta yadda zan iya bullo ma al'amarin. Shi ne ke so malam da Allah a ban shawara.
Za ki ji bayani a wajen malam.
Na gode.
Allah ya saka da kai. Kai malam, wannan mas'alar ta.
To ya sake ta kuma take dafa masa abinci da kai masa?
Tana zaman idda kafin.
Ta zaman idda, to yaushe za ta yi masa, za ta kai masa abinci? Shi ne zai bata abinci. Ya bata abinci, za ta yi abincin kanta ne, amma ina ita ina kai masa abinci da kai masa, za ta je ta ce ranar girkin ta kenan? Ai babu wannan alaƙar. Ita mace ce ta fuskar cewar a har yanzu idan rasuwa ta zo za ta yi gado, kuma yana da haƙƙin ya dawo da ita ko bata yadda ba, in dai bata gama idda ba shine. Amma a ita a cewar irin nauye-nauye da aka ɗora ma mace a kan ta yi ma mijinta, ita ba za ta yi masa ba, ba za ta yi masa ba, ya fada a kanta. Sai dai shi ne nauye-nauye da aka ɗora ma miji ya yi a kan matarsa yana nan a kanta na ciyarwa da tufatarwa. Amma babu zancen alaƙar auratayya. Ba zai zo ya ce zai kwana, zai ce zai sanya mata kwana ba. In mutum ya saki mace tana gida, tana gidansa, kuma gidan tana da abokiyar zama, gabaki ɗaya ba ta da kwana wannan matar da aka saka. Kwana yana wajen abokiyar zama, ita dai kawai tana zaune ne ana ba ta abinci don ta gama idda, don kuma ya gani ko zai iya dawo da ita. Saboda haka ya yi daidai da ya ce ba zai ci abincinta ba, tunda ba ta da wannan, ba huruminta ba ne yanzu.
Tana ganin za ta yi ne saboda ta jawo hankalinsa.
Ai cewa aka yi inda za ta janyo hankalinsa da kyautata jikinta, ta yi ado, ta yi kwalliya, ta yi abubuwa wanda zai janyo hankalinsa. Amma ba a wai a ce ta yi masa, in haka ne sai ta shiga ɗakinsa kenan, ai ba ta shiga ba.
Allah ya saka alkhairi. Sai wannan tambayar tamu ta ƙarshe yake ce, assalamu alaikum malam, me hukuncin kashe karen maƙwabta domin ya dame ka da ƙazanta, irin yawan kashi haka a bakin ƙofa da sauransu a gidan shi?
Ai idan kare irin wanda aka ba da izinin a riƙe shi ne, to yana da hurumi, yana da alfarma, bai halatta ka yi ta'addanci a kansa ba, domin yana a matsayin dukiyar wanda ya mallake shi ne. Saboda haka bai kamata, kuma dukiya an tsare ta in dai an yi izini akan riƙe shi. Shi yasa nema hatta shi yasa nema idan mutum ya kashe kare na mutum, in dai karen an ba da izini a ajiye shi, sai ka biya. Ana ɗora mutum zaman, ana ɗora mutum ya biya wannan ta'awiz akan kashe kare da ya. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Abin da yake wajibi shine su Ɗauki a su gaya ma mai shi kan cewa wannan kare yana cutar da su, yana cutar da su. Idan ya ƙi kuma sai su kai shi ƙara, sai su kai shi, in suka kai shi kotu, in suka kai shi kotu, kotu za ta lizumta masa ya yi abin da yake shine daidai. Kada mutum ya ɗauki doka a hannunsa.
Kenan don ba wai don kawai yana kare ba, duk da cewa na maƙocinka tashi idan ya ma abin da ba ka so ka je ka kashe shi.
Eh, ƙwarai, baka da haƙƙi akan wannan.
Saboda ana ganin kamar ai kare ne kaza.
A to ai shi ne ce kare in an yi izini, in an ba mutum izinin ya aji ya riƙe shi, to ya zamanto dukiya.
Na'am.
Kamar yadda bai halatta ka kashe a tinkiyar mutum ba da akuyarsa, to haka bai halatta ka je ka kashe karensa ba in dai kare ne wanda Allah, wanda a shari'ance ana ba an ba da izinin a tsare shi.
Wa.
Kamar alal misali idan karen gadi ne, ko karen da yake tafiya farauta da shi, ko kare wanda yake turawa ane masa kiwo da shi, ko kuma shi ba musulmi ba ne ba ma aslan, shi ba musulmi ba ne ya riƙe kare kawai a matsayin ɗan gida, a matsayin at-tawafin, wato kamar pet kenan wanda ake ce ma pet a turanci. In ya ɗauke shi a wannan matsayin yana da a shi ba a abin nan ba a lizumta masa kan cewar sai mun tilasta shi ya bi shari'ar musulunci ba. Saboda haka wannan karen, kamar yadda shari'a, tunda wanda ba musulmi ba shari'a ta tsare ransa, ta tsare dukiyarsa, to shi a wajensa wannan dukiya ne gare shi. Saboda haka dole tunda shari'a ta tsare shi, idan dole ne kai ma musulmi ka tsare wannan dukiyar tasa, kada ka yi ta'addanci gare ta. Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Kai ƴan uwa masu kallo da sauraro, duka duka nan lokaci mun halinsa. Amma kafin mu rufe shiri akwai da yawa wanda suka turo da neman addu'o'i, masu jarrabawa, masu neman aure da kuma masu neman bunƙasar kasuwancinsu da sauransu, da kuma ɗaliban makarantu da abubuwan da suka shafi abubuwan da muke fama da su na rashin tsaro da sauransu. Mukan so malam iya addu'a sai mu rufe shirin insha Allah. Malam bismillah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عدوا إلا كببته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wanda suka taya ni wannan shiri ya zo nan kai tsaye kama ga da Malam Abdullah Umar wanda yake ɗauka mana hoto, Malam Rabi wanda yake ba da umarnin wannan shiri, Malam Umar Alhaji Yusuf wanda ya shirya wannan shiri, kuma madadin babban baƙonmu Sheikh Dr. Bashir Ali Umar. Ni da na gabatar nake cewa ku kasance lafiya sai kuma wata haɗuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin.